Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin takaicin ganinta ya sa Shabir ya ƙara sauke rumfar idanuwansa. Ta ƙaraso kanta a ƙasa kamar tsohuwar munafuka. Gaba ɗaya sai ta ji ta tsargu, tausayin kanta ya kama ta. Gefen Momi ta zauna game da gaishe ta. Ta amsa cikin sakin fuska, da ƙyar ta iya miƙo musu tasu gaisuwa. Shamir ya yi da gaske ya amsa tare da miƙewa. Tsaki mai dogon sauti Shabir ya murza, sannan ya nufi sashen Inna don gano bugun numfashinsa. Duk watsewa suka yi daga gurin kamar sun ga baƙar sa'a. Kasa jurewa ta ta fara zabga ƙwalla a ɓoye don kar Momi ta lura. Momi ta ce, "Ina son na yi magana da dakta." To Allah bai yi ba har yau, in Allah ya so ma da kaina zan zo, ba sai ya wahalar da kanshi ba. Ranar da zaki tafi sai mu tafi tare. Kai ta gyaɗa cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Yau zan tafi, ba zan daɗe ba." Me yasa Malika? Am ban taho da niyyar kwana ba dama Momi. To shikenan, ni in na samu lokaci ɗin zan zo. Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba. Ya Malik yana jiran ki a mota, Abid ya faɗa ba tare da ya jira cewarta ba ya ficewarta. Wani mugun baƙin ciki ne ya turnuƙe ta, ai fa kenan ya dawo na shiga tara, ta faɗa a cikin zuciyarta. Kwanciya ta yi ba tare da niyyar tashi ta je ɗin ba. Tana jin wayar tana kuka, ta san Malik ne, don haka ta yi banza da ita. Ta ɗebi lokaci mai tsayi a kwance har ta fara bacci bacci. Abida ta zo ta tashe ta. "Wannan ai rashin mutunci ne, Anti Shukuriya, fi sabilillah haka ake rayuwa? Kin ajiye mutum ko tunaninsa ba kya yi, baki ce masa ba za ki zo ba, baki ce masa za ki zo ba, kin bar shi sai jiran ki yake. Ke bana son gulma fa dalla malama, Allah ya baki haƙuri, amma gaskiya ki dinga adalci." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Wayar da ta janyo ta duba lokaci, ƙarfe 9:01 na dare. Tsaki ta ja kafin ta ce, "In banda iskanci, a daren nan zai zo ya ce wani sai na fita?" Hijab ta zura, ko gyara shi bata yi ba, ta fice daga ciki. Baƙin ciki da takaici baya ta shiga ta yi damfamfam, sai tsaki take yi. Sai tsaki take rabka ta ce masa cikanka ba. Shi ma yayi mata banza har ta gaji ta buga tagumi ta fara gyangyaɗin dole. Fitowa ya zagayo baya ba tare da ta ankara ba, sai jin muryarsa ta yi kusa da ita. Sai firgici ta tsorata. "Ba haɗiye ki zan yi ba, kwantar da hankalinki." Tsaki ta yi ta bashi wata kyakkyawar harara kafin ta ce, "Ai zaka iya tun da ka zama maye jarababbe kawai. Na ce ba na son ka, amma dan masifa da baƙin naci da ƙarfin hali irin na gado ka ƙi rabuwa da ni. Banza, ba zan iya rabuwa da ke cikin sauƙi haka ba. Mafi sauƙi ki kashe ni sannan ki auri wani. Yanzu ma kin riga kin yi wa rayuwata illa da kika fara son wani kika banzatar da ni. Ke fa ba irin matan barkatai ɗin nan ba, samun kamar ki sai wanda ya dace. Wasu ƴan zantuttuka na banza na yaudara ba zan yarda da su ba. Ka gani dare yayi, zan koma cikin gida. Fita mana, ko yatsa ban ɗora akan ki ba bare ki ce na riƙe ki." Riƙe murfin motar ta yi, ta ji garam alamar a kulle yake. A masifa ta ce, "To ka buɗe min mana." Hakan ne dai ba zan iya ba. Ya kamata ki zauna ki fahimce ni, don Allah kar ki bari son ki ya lalata min rayuwa. Na ji Hajiya ta ce Abba ya bawa Shahazin ke, gaskiya ba a yi min adalci ba, kuma duk laifinki ne. Me yasa ba kya tausayi na, Shukuriya? Ya ƙarasa maganar kamar zai fashe da kuka. Ai kai ma baka tausaya min, baka tausaya min ba, kuma son zuciyarka kai da mamanka shine ya saka haka. Ni kuma ba zan amince ku yi mini yadda kuka yi wa Anti Hadiza ba. Iya abin da tunaninki ya gaya miki shine wannan, amma ni nawa tunanin ba haka yake nufi ba. Ba ki son ba haka yake nufi ba. Ba ki san so ba Shukuriya, kuma ki ce kin ce na gaya miki shi ma ba son shi kike ba. Ki je ki yi tunani za ki gane gaskiya. Na faɗa miki kuma ba zan daina son ki ba, ko da hakan zai zamto ajali na. Zan shirya mutuwa ko a yanzu ne in dai ta sanadin ki ne. Ba na son zuciya, ba son zuciya, ba son zuciya ba, ba ƙarya ba yaudara. Tabbas ba dan son gaskiya nake miki ba da yanzu ba wannan labarin ake yi ba. Wallahi tallahi ina miki so kyakkyawa, so mai tsafta, duk da na san ba za ki yarda ba, amma nan gaba za ki fahimta. Ki koma gida sannan ki samu nutsuwa. Ina fatan ki yi kyakkyawan bacci wanda ba ruɗani a cikinsa. Bata ce komai ba sai tsaki da ta buɗe motar ta fice cikin sauri ta koma cikin gida. Ƙarfe 1 AM na safe, Momi akwatin da ta shaƙare da kayanta tab take ja, alamar babu walwala a tattare da ita. Kai tsaye hanyar fita ta nufa, tana shirin buɗe ƙofar ta fice. Fitowar Inna kenan daga kicin, Shahzad yana ciwon ciki, tana neman gishiri za ta bashi. Tana fitowa ta hangi Momi na shirin buɗe ƙofa, da sauri ta nufi gurin tana tambayar ta lafiya. Ganin ta har da akwati ya sa hankalin Inna ya ƙara tashi. Cikin ɗaga murya ta ce, "Me kike shirin aikatawa ne haka? Ina zaki je A'i?" "Ba ruwanki da inda zan je, kar wanda ya ƙara yi min magana, kar wanda ya neme ni, na duk gaya muku. La haula wala quwwata. A'i, anya lafiyar ki ƙalau kuwa? Fita zaki da daddaren nan? To me muka yi miki da zaki fita kuma ki ce kar mu neme ki? Ba na son ƙara ganin ku, ku fita daga rayuwata," ta faɗa lokacin da ta yi nasarar buɗe ƙofar. Inna ta fara salati da addu'o'i, ta buɗe dukkan ƙarfinta, riƙe ta, ta haɗe dukkan ƙarfinta.
Ta riƙe ta tana cewa, ki tuna fa baki da kowa sai Allah sai 'ya'yanki. Yanzu ya za su yi idan suka wayi gari babu ke? Ki taimaka mana. Watsar da ita ta can gefe tare da waigawa, ko waigawa ba ta ga halin da innan take ciki ba, ta yi ficewarta. Cikin sauri inna ta miƙe, jiki na rawa, ta nufi sashin su Shabir. Tun a bakin ƙofa take ƙwala musu kira da iya ƙarfinta. Yana zaune kan sallah yana lazumi bayan ya idar da sallar nafila. Kamar a mafarki ya ji inna tana ƙwala masa kira. Ya yi saurin tashi ya fito suka yi arangama. Ga Aisha can ta fita da akwati a daren nan, na tambaye ta inda za ta je ta ce babu ruwana, wallahi ba ƙalau take ba. Ka bi ta kar mu shiga uku. Bai jira ta ƙarasa maganar ba ya fara gudu gudu, ta mara masa baya tana ci gaba da bashi labarin yadda aka har ta je wajen babban gate ɗin gidan. Kasancewa akwai tsaro a ƙyauren sosai bata samu damar fita ba ya cin mata. Hannunta ya riƙe gam yana tambayar ta inda za ta je. Tana huci ta ce, gidan mijina zan tafi, ba zan ƙara neman ku ba, kuma kar ku neme ni, ba na son ku, ni mijina nake so. Idanuwa ya waro a kanta lokaci guda maganar ta ta sa shi suman tsaye. Ko ba a faɗa ba ya san mominsa ba lafiya take ba, duk da ya san irin shirkar Alhaji Boza tana bibiyar ta, amma bai yi tunanin dare tsaka za ta faɗi haka ko ta aikata haka ba. Ji yayi tana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da yayi. Saurin dawowa hayyacinsa ya me ke faruwa haka da daren nan momi? Wani laifin muka yi miki? A'a, ni dai zamana da ku ya ƙare, na gaji da zama tare da ku, gidan mijina zan kuma, kar ku neme ni. Jinjina kai yayi, yanzu ya gane karatun. Haka kawai zuciyarsa ta raya masa wata baƙar wutar Alhaji Boza ya kunno musu. Dan murmusawa yayi kafin ya ce, haba umma, mu ma fa mahaifinmu ne, gidansa gidanmu ne. To dan kin ce zaki tafi can me dan kina can me yasa ba za mu neme ki ba? Ai ba kwa son shi kaɗai nake son shi, ni kaɗai na ƙyale, ni kaɗai yake so, ni kuma nake son shi. Sanyi mana mama, kin sani dai muna buƙatar ki a raye ko ba kya tare da mu. Dare ya yanzu, ki bari gobe zan kai ki da kaina, sannan zan bashi haƙuri kuma in sanar da shi yanzu muna son shi. Ki yi haƙuri mu koma cikin gida, in Allah ya yarda zan kai ki. A'a, ba zan koma ba, na san ba kai ni za ka yi ba, kar ki yi wannan tunanin momi. Momi, ai na ce in Allah ya yarda zan kai ki, na gama magana, insha Allahu zan kai ki, amma fa idan baki koma ba gaskiya akwai matsala, raina zai yi ƙuna. To zan koma, amma da sassafe zaka kai ni, na yarda. Ya faɗa tare da jan hannunta. A falo ta maƙale, a cewar ta ba za ta ƙara shiga ɗaki ba. Inna kuwa tuni ta bi ta tattashi kowa, dukkansu sun hallara akan momi, amma juyin duniya ta ce sai dai in gawarta za a kai ciki, dole suka bar ta a waje. Maƙurar ɓacin rai ya gama kaiwa, gaba ɗaya ya kasa zama, sai shawagi yake a gurin, idanuwansa sun canza kamanni saboda tsabar ƙunar rai. Ganin bacci ya fara ɗibar momi ya sa shi ciro wayar shi ya tura kira. Bayan an ɗauka ya ce, Alhaji Basiru Boza, ku killace min shi, idan ya yi gardama ku harbe shi a ƙafa, idan abin ya ci tura ku ɓatar min da shi, bana buƙatar ƙara ganinsa. Zumbul Ma'arufa ta miƙe game da cewa, me? Ya Shabir, anya lafiyar ƙalau kuwa? Mahaifinka ne fa amma kake cewa haka. Rikitattun idanuwansa ya zuba mata game da cewa, dama ai bani da lafiya, mahaukaci ne ni. Haka dai kike so ki faɗa ko? A fusace Shahazeb ya ce, ai kayi da ƙauna ma, ni da cewa kai su tarwatsa masa kai kawai, ke kuma ki rufe bakinki idan ba za ki iya ji ba kar ki bar wajen nan. Amma dama ai ba sabgar ki bace. Ma'arufa ta ce, kai ma hakan kace, ashe a cikin ku babu wani cikakken mutum mai natsuwa? Akan me za ku dinga faɗan munanan kalamai akan mahaifinku haka? Ko da mahaukaci ne mai yawon bola ko kuma shine mafi girman kuskure a duniya, bai cancanci haka ba, domin ya haife ku, dole mahaifinku ne. Pass. Shahazeb ya wanke ta da wani mugun mari yana huci ya ce, mun sako ki a cikin zancen mu ne ko tambayar ki muka yi? Akan me zaki faɗa mana wasu banzayen maganganu akan abin da ya shafe mu? Wallahi azimu ƙaramin aiki na ne in karairaya ki a gurin nan. Shamir ya ce, ƙetare ki bar wajen nan Beauty, ki dinga kula idan kika ji an yi abu makamancin haka, ko da walakin ki dinga tambayar ba a kin ji rayuwar mahaifinmu ba rayuwa bace, domin wanzuwarsa a duniya barazana ce ga mutanen cikinta. Rashinsa zai fi alkhairi akan kasancewarsa a raye. Shazib ya ce, barta ta ƙara yin magana a nan sai na ɓare mata baki wallahi. Simsim ta bar wajen ta koma ɗakin ta cike da tunanuka iri-iri. Menene dalilin su na ƙiyayya na tsanani a tsakaninsu da mahaifinsu? Menene yasa suke cewa gwara rashin sa a duniya? Wanne zunubi ya aikata da har suke tunanin haka? Waye shi? Me ya yi musu? Me yasa ba za su so shi ba? Da wannan tunanin ta kwanta ta yi lif har bacci ya kwashe ta. A falo kuwa tun da ta ji hayaniyarsu ta farka daga barci, ta ƙara tuburewa sai da suka yi da gaske suka lallaɓa ta. Washe gari tun da sassafe ta ce ta shirya ko a kai ta yanzu ko ta tafi da kanta. Akwatunan ta Shabir ya karɓa ya gaba yana cewa, inna ki raka ta mana. To yaro, bari in zo. Da sauri ta ɗauko gyalenta ta fito, suka ɗau hanyar gidan Alhaji Boza. A haraba suka tarar da Momi da Safiyan da mai gadin gidan, sai jimami suke. Ganin su Momi yasa hankalinsu ya ƙara tashi. A fusace Momi ta ce, menene ya kawo ku gidanmu? Kuna so ku ƙara tarwatsa mu ne? Kun cuce mu, kun illata rayuwarmu, ko me ya faru da mu ta dalilin ku? Kun talauta mu, kun hana mu farin ciki da zaman lafiya. A dake Shabir ya ce, A malama, ba wai surutun ki muka zo saurara ba, ina Alhaji Boza yake? Fashewa ta yi da kuka tana cewa, ban sani ba tunda ba ajiyarsa ka bani ba, mugun yaro mai baƙar aniya. Allah ya isa tsakanina da kai, ban san inda yake ba. Banda rashin kunya ma har zaka iya kiransa da mahaifinka, munafikin banza. Shabir ya ce, wannan matar ta kwarkwance. Sai kai Safiyan, gaya mini inda babanmu yake ko in karya ka, bana son ɓoye-ɓoye. Safiyan yana kumbura yana batsewa ya ce, ba mu san inda aka kai shi ba, wasu 'yan ta'adda ne suka zo har gidan nan suka tafi da shi. Ƙila ma sun kashe shi don na ji ƙarar bindiga, kuma da muka tambaye su inda za su kai shi sai suka rufe ni da duka, wai zan yi musu fitsara. Ya kai maganar yana matsar ƙwalla. Shafa kai Shabir yayi ya saki murmushi kafin ya maida fuskar kalar tausayi ya ce, mama kin ji abin da ya faru da Alhaji Boza, ko suwaye kuwa sai na yi maganin su. Ki zo mu koma gida, kin ga in mun zauna a nan waɗannan ba za su kula da ke ba tunda ba sa son ki, azzalumai ne. Gashi an yi kidnapping ɗin Alhaji Boza, wayyo abin ba daɗi. A yanda yayi maganar kamar zai yi kuka yasa jikinta yin sanyi. Inna ta jinjina kai game da girmama shu'umanci irin na Shabir, shi yasa dai kowa ya ƙi yarda Shahzad ba ɗansa ba ne, domin kuwa tamkar wahainiya haka yake rikida. Hannun Momi ya kama cikin sigar rarrashi ya ce, karki damu Alhaji zai Allah zai bayyana shi. Tana hawaye ta ce, zaka dawo min da shi? Ƙwarai kuwa, me zai hana, in dai da ransa zai dawo mana, yanzu dai mu tafi Momi. Don Allah. Cikin sanyin jiki ta bi shi suka nufi gurin mota. Yana jin Mom Safiyan tana ta tsine-tsine da ɗiban albarka ya yi mata banza don ba lokacin ta ne da shi ba. Momi ta ci kuka sosai kafin su koma gida, cikin sa'a kuma ana komawa ta shiru ta manta da komai. Bayan Dr. Idris ya gama sauraron abin da Shabir ke cewa ya ɗora da cewa, gaskiya Allah shine mai tsare bayansa. Ba shakka da ta fita a wannan daren ba a sani ba da an samu matsala babba. To alhamdulillah tunda an samu hankalinta ya kwanta, sai a mu farka daga baccin da muke yi, mu zage da addu'a, sadaka da dai da sadaka dai na san yar kullum ce ta zame muku jiki domin ita tana da kyau. Sannan mu rarraba sauka ta Alƙur'ani mai girma, ai ta taya mu da addu'a har Allah ya sa ta dawo hayyacinta. Ba abin da zai haifar da haka sai aikin shirka. Allah ya mana tsari da shirka da masu yinta, kuma Allah ya ƙara tsarkake zukatanmu, amin. Shabir ya amsa da haka, suka yi sallama sannan ya ajiye wayar. Daidai lokacin da Inna ta shigo tana cewa, masoyina ina ɗan uwanka wannan uban zuciyar? Shamir ya ce, yana jin ki baby. Au kana ji na kayi shiru. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, menene Inna? Matarka dai fushi take da mu, ta ki kula kowa, ta yi ƙuƙi a ɗaki ita kaɗai, ta ƙi fitowa tun da garin Allah ya waye. In gaya maka ko karin kumallo bata yi ba. Shahzad ya ce, to me aka yi mata? Tsaki Shabir ya kafin ya ce, kai ka manta marin da ka yi mata jiya kenan? To ni dai ba ruwana, wannan abin da ya dame ku ne kai da ita. Yana kaiwa nan ya wuce wasa bedroom. Shahzad ya ce, in na tsaya ni to sai dai ka yi sauri don ni komawa zan yi gurin Shahzad, shi kaɗai na bari kar Halime mai ta doke shi. Duk surutun da take yi tuni ya wuce ba tare da ta lura ba. Ma'arufa ki yi haƙuri don Allah. Girgiza kai ta ce, ba komai, ina cikin damuwa ne saboda furucin bakin ku. Na tsorata sosai, kenan kowa ma haka kuke yi masa? Oh wallahi ɓacin rai ne yasa muke miki haka, amma ba abin da zai faru kuma bai taɓa faruwa ba. Ba mu fara akan wani ba, wannan karan ma wannan ne karan farko kuma shine na ƙarshe. Don Allah ki yi haƙuri, ba za mu kuma ba. Gaskiya ku dinga rage zafin rai, ba lallai idan laifinsa ba ne amma kuke ƙoƙarin hukunta shi. Ya riga ya yi nadama, ya gane kuskurensa, me yasa kuke tunanin zai sake cutar da ku? Ni dai ban yarda yana da laifi ba, kuma ku yi tunani tukunna, sannan komai me yayi ai mahaifinku ne. Komai ya wuce, lafiyar ummarmu ita ce abar damuwar mu. Da zarar ta samu lafiya za mu manta da shi, kuma yana lafiya ba abin da ya same shi. Amma don Allah ki yi haƙuri jiya saboda saurin hannuna har marin ki na yi fa. Shiru ne ya biyo baya kafin Ma'arufa ta ce, ni fa har na ma manta, amma zan so jin abin da ya yi muku mai tsauri haka. Kar ku yi tunanin irin wannan har kuka yi tunanin irin wannan a kansa. Miƙewa tare da cewa, bari in kawo miki abincin karin kumallo, ki ajiye wannan tambayar sai nan gaba za ki samu amsar ta. Da ido ta raka shi har ya ɓace garinta sannan ta numfasa. Bayan wani lokaci tun daga ranar Momi bata ƙara kwatanta irin hakan ba, ko zancen Alhaji Boza bata ƙara yi ba. Abin da ta sa a gaba shine batun auren Shabir da Malika, shi kuwa abin da ya fi komai ƙuntata masa kenan. Tunda Mom ta yanke hukuncin wata 2 ya rage a ɗaura aurensa suka a ɗaura auren su, damuwa ta shiga cikin zuciyarsa. Ko da yaushe babu farin ciki da annashuwa, har gwara Shabir idan yana wasa da Shahzad yakan ji damuwarsa ta ragu. Alhaji Boza yana cikin mugun mawuyacin hali saboda barazanar da yake fuskanta a gurin boka da ya jarraba taso bala'i daga kan Momi ya ga bai yi nasara ba sai ya koma kan Sa'ad. Tun daga US aka dawo da shi gida saboda wani mugun zazzaɓi mai zafi da yake yi, kuma an yi maganin abin ya ci tura, dole ya dawo gida. A nan ɗin ma Alhaji Boza ya yi duk yadda zai yi amma ba sauƙi sai na Allah. Mom Safiyan da Sufiyan kuwa dama ba ƙaunar Sa'ad ɗin suke yi ba, shi yasa ba su damu da Ba ƙoƙarin su ɗaya su tattala dukiyar Alhaji Boza. Dr. Idris ne kawai yake taimaka masa ta ɓangaren sama wa Sa'ad sauƙin wani abu. A ɓangaren Shazan da Shukuriya ba abin da ya canza sai ƙarin so da ƙauna, sai kuma matsalolin da suke fuskanta a gurin dangin mahaifinta. Daga shi har ita ba wanda suka ƙargawa, kuma duk sun janye hannunsu sun ce babu su a ciki tunda aka bijirewa Dada. Sai kuma 'yar tsama tsakanin Malik da Shazan kamar 'yar tsaki haka suke faɗa duk ranar da Allah ya haɗa su, kuma kowa irin ransa ya ɓaci akan Shukuriya yake hucewa, ba sa ganin laifin junansu sai nata. Ba ta da makamin kare kanta sai dai ta yi kuka ta manta, don kuwa ba ta da riƙo da abu ya wuce shi kenan ya wuce.